Ba fata nake su yi nasara ba, Tinubu nake fata ya yi nasara. Amma sun yi nasara ya zan yi? Ba Allah ne mai bayarwa ba? An gaya maka dole sai Allah ya abin da nake so ko dole sai Allah ya abin da
Alhaji Garba, mai isa zuma in ba naka ba ne kai buƙata a baka maɗi?
A'a, maɗin ne zai zo baki na. Zuman wani riƙe kayansa. Rago ma da ya gaba ta jarin haka ya ce. Yace Allah sarki, ni goga mijin mummuna, ya ce masu kuɗi ku ne da kyawawa. Amma ko ba komai aban mun abata ni kaɗai ba za a kai min hari ba. Tunda ni kaɗai na nema. Ai al'amarin duniyar nan na haƙuri ne. Duk wanda ya haƙuri a duniyar nan sai ya zauna lafiya. Duniya ta masu haƙuri ce.
Kana nufin wanda ya san ƙofar fita baya tsoron shiga kowace irin fada.
To ina zai ji tsoro tunda ya san mashiga ya san mafita? In an ce fita sai ya ce ga hanya na san ta, ba sai an raka ni ba. Me ya abin zafi? Kuma dama ai ba zai shiga ba sai an ce ka shigo ko? Sai an ce ba ko shigo ke shiga.
Aka ce ga aran matan aka buɗe littafi aka ji ko alif bai sani ba. Anya malamin gaske ne kuwa?
Kwana yi yana karatu, gajiya yi bacci ne ya dame shi, a bar shi ya bacci ya tashi a gani. Ya bacci ya farka zai yi karatun, Kabiru.
Ai na baba.
Ai da daddare ikon yana yi.
An ce malamin ƙwarai ko a cikin magagi baki fa ba a ɓace masa.
Ai ko alaran ma duk karatunsa inda ya ɗau bacci wallahi sai an bashi ya bacci yake dawowa hayyacinsa. Ai bacci masifa ne. A bar aran ma ya tayi daga bacci a ga ikon Allah a ji zubar baki.
Yana nufin kun zama wa jam'iyyar Najeriya masifu kenan sai abin da aka gani?
A'a, ba mu ne masifin ba, su suka mai da kansu haka domin akan ƙarya suka to. Ita ko ƙarya ba ta yaya. Eh, shirin ba ci ba ce ƙarya. Ai kaga yan uwansu ma suna ta fita daga ciki kuma suna ga yan Najeriya jam'iyya kaza ƙarya ce.
Garba Kore ya sake zuwa yana gaya mutane cewa Najeriya ƙasar kowa, amma ko ba kowa ba ne abin a bashi amana dan kar ƙasar ta koma nama. Da haka ya ce mafitan Najeriya shine a sake zaɓar Tinubu a jam'iyyar APC.
Godiya ta musamman ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Tinubu. Ya gyara wata doka. Ka san ma'aikatan jiya ko? Su ake cewa nasu ko, Kabiru? Yau wato da a dokar ƙasa 20,000 aka yadda a ɗauka duk shekara. Amma mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya ce Najeriya fa ba ta da bace, mutanen ba na da ba ne, sun ninka da yawa. Ya ce wannan doka ya sassauta ta, ya ƙara mutum 30,000. Yanzu duk shekara ya ɗinka ɗaukar mutum 50,000. Iya wannan bai sa gode a Tinubu ba, iya wannan Tinubu bai tausaya mutanen Najeriya ba, iya wannan bai sa
Yau dai ba dan ban goyi bayan ka.
Ai sai ka goyi bana yau in kana son Najeriya, dole ka goya.
Ina masu cewa Tinubu baya ƙauna al'ummar Najeriya?
Ina suke, ina suke? Ƙaryarsa ta riga ta ƙare, ƙaryarsa ta sha ƙarya. Wai ɗan Fulani ya zara hannu a rami ya ji huci ya ce ƙarya kake danko. Ba sai na tsaya za ka cije ni ba.
To fa.
Dankon banza. Eh, to a yanzu yanayin da ake ciki yanzu kaga wannan ya isa a kallaci wannan a gode wa Allah, a gode wa shugaban ƙasa ta nan wajen jin kan al'umma. Kowa in ya gaza a wani guri zaka samu ya cika a wani guri, Kabiru.
Amma dai na baba abin tsoron shine kada a ɗiban ruwan jallo. An zira ta a rijiya ashe igiya ba za ta kai ba balle a ɗebo a biya buƙata.
Duk wa'azin da nake maka baka ji, duk wa'azin da nake maka na ce ma da ka ji alkhairi ka dinga cewa amin, amin, amin. Ai amin ɗin nan addu'a ce. Allah sai ya ansa. Kar ka dinga gargada kana to kokonto dai shi yake lalata addu'a, in ji malaman mata, in ji bokayen mata suka ce ki cire kokonto ko da kin yi kokonto Allah sai ya fasa, eh, Allah sai ya fasa.
Wato ana so a kwantar da ita a lallaba a karɓe mata 'yan kuɗaɗenta.
Ya lallaba a karɓe mata 'yan daloli, sai a ce to ta sadiki zaki ki yadda sai da niyyar ki ne.
To ai ko idan haka ne abin da ke gidan goje shine a gidan ƙaura, zaɓe ya taho ba tsarin da ba za ku yi 'yan Najeriya ba.
To kowa an yi gani a ƙasa ya zaba, sai ka gani a ƙarka zaba. Mu daga alkhairi nan yana ta bullowa kala kala. Gashi nan daki daki, Tinubu yana iya ƙoƙarin sa. Allah ka dubi Tinubu ka bashi mulkin Najeriya karo na biyu. Allah gunka muke nema. Allah mun tuba da kurakuran mu, Allah ka yafe mana laifukan mu. Ka karɓa addu'ar mu ka bai Tinubu mulki karo na biyu da ikon
Da yake kana maganar zaɓen sa nan ma cewa aka yi. Dole yankin Arewa mi wai shugaba Tinubu halarci da ƙuri'u kaso 95 cikin 100 inji gwamna Uba Sani na Kaduna.
Allah sarki Uba Sani, gwamnan Kaduna, gwamnan mutane da yawa. Gwamnan Kaduna, gwamna mai yawan kabilu a ƙasa. Allah sarki, gwamna mai adalci, kai wa kowa adalci. To wannan magana da ya faɗa ita ce a zuciyar kowa. Duk mutanen kirki suna son wannan tunani, suna wannan tunani. Mu saka mar da ƙuri'a mai yawa. Tsaro kuma Allah ka tsare mana Najeriya, gashi nan. Kullum ana ta addu'a. Allah ka tabbatar mana da zaman lafiya a Najeriya. Mu mun roƙi Allah, muna ƙara roƙonsa ya ba ba dan halin mu ba. Allah ka ba mu. Ka maimaita mana wannan gwamnati ba dan halin mu ba Ubangiji, saboda arzikin Annabi Muhammadu. Shi kuma Tinubu zuciyarsa mai kyau da niyyarsa mai kyau, Allah ka duba ka gani.
Amma kan wannan magana ai dan Hausa ya magana.
Me ya ce?
Riga aron girma ita ke tsagewa ranar biki.
To neman fada laifi ne? Ai ka nemi fadar Ubangiji, ka nemi fadar ma'aiki, ka nemi fadar Alkur'ani, ka nemi fadar sarakunan duniya ma alkhairi ne. Ai abin girmamawa ne. Eh, duk wanda ka gan shi a duniya ya girmama na sama.
Na ƙasa kuma ya mutunta shi, to zai zauna lafiya. Uba Sani, muna godiya. Wannan al'amari al'amari ne wanda kullum kai sai mun gode maka. Ba za mu gaji godiya ba, kuma ka ci gaba da yi. Ba ruwanka da yan kayi nayi, yan kaji kaji. Wannan mutane ne da suke neman su ga kullum mutane sun shiga wani hali. Ba ta su zaka daka ba, ka ci gaba da abin da kake yi. Mun gode, Uba Sani.
Kai ka gamsu da wannan tsarin?
Kwarai kuwa, ai tsari ne mai kyau, Kabiru. Tsari ne mai kyau.
Amma babban abin da ake mamaki shine cewa jam'iyyar APC ta shiga firgici. Ko wasu dabaru da kau dabara ta gama yi ba ta da nasara, yanzu sai karfa karfa take gwadawa.
Au, tana da ƙarfin?
Ka san dalilin wannan magana?
A'a, ban sani ba.
Yanzu cewa aka yi hukumar EFCC ta ƙasa ta rufe akawun na gwamnatin jihar Osun kwanaki kaɗan kafin a tsindima fagen daga na zaɓen da za a gudanar na jihar.
To ai mutanen jihar ne suka yi ƙorafi. Ta tausaya, ta ce ana almubazzaranci da kuɗin jiha. Ku ba kwa ganewa. Ita EFCC da ICPC ana kai mata ƙara a ɓoye, ana kai mata ƙara a sarari ko? A kai mata ƙara a ce to rahoto ne ga hinan. Mu dai abin da muka gani, kashe kuɗin da wancan take gwamnatin nan tamu yayi yawa. Kowanne abu yana ɗaukar kuɗi ana bai mutane don siyasa, ana ta'addanci ko? To, mu kuma ba mu yarda da wannan lamari ba. A tsare mana dukiyar mu a yi zaɓe, sannan sai a buɗe mana.
Alhaji Garba, irin abin nan dai.
To menene abin?
Mai tabarma aro baya buƙatar baƙi su kwana a gidansa.
Saboda me? Ba shi
Saboda za a zo a karɓa su kwana a ƙasa, shi kuma zai ce an kunyata shi.
Zai ƙara arowa, duk wanda ya baka arowa zai ƙara maka. Ai daman duniyar ma aro ce, gidan nasa ma aro ne, shi kansa ara masa akai rayuwar tasa. Ba nasa bane. To me abin kunya a ciki? Ai ya gaya bakin ma cewa wannan tabarma aro ta ne dan kar ku lalata. Ina so gobe na koma a bani, ku kwana kalau ku tashi kalau, saboda su kansu bakin ma watakil na zamani ne, za a iya daɗe tabarma su yi gaba da ita.
Alhaji Garba, wannan ba za a kalle shi a fuskar kun ji tsoro ba kuwa?
Jin tsoro laifi ne? Duk wanda yake jin tsoro ko zai samu kariyar Ubangiji. Ɗan aljanna ma ta mai tsoro ce, kullum na gaya maka wannan. In mun ji tsoron yan adawa mun kinkin laifi ne? Ai ya da baya ga rago ba gudu ba tsoro bane, shirin karo ne ko? Shirin abu gani.
Amma idan kun rinjaye inuwa, kada ku yi wa rana dariya.
Ba za mu yi mata ba, ita ma tana da amfani domin muna da sola. Muna so mu ga ta kyallo. In ta kyallo sai mu sha wuta da rana, mu sha wuta da daddare. Kwarai kuwa. Ba zai raina rana, Kabiru, ba za mu raina ba, inuwa ma ba.
A batun tsaro da 'yan Najeriya ke kokawa, shugaba Tinubu ya ƙara yin hoɓɓasa.
To.
Ya yi wa sojoji ƙarin albashi kaso 80 a cikin 100 na baba, ya ce a shiga daji a ɓadda manyan arna.
Ka ji abin da na gaya ma ko? Ka ji ko? Yace ko ka ji ko? To gashi nan yanzu kana nuna cewar labarin da yake faruwa da duk sojan da yake ɗaukar albashi 100,000 yanzu albashinsa ya koma 180,000. Amma dai barka arziki, mun gode wa Tinubu da ya ƙara wa soja kuɗin albashi. To soja ku dagi. To kaga yanzu soja yana wuta ɗaya, yanzu 10 zai yi. Wuta 10 zai yi gaba ɗaya. Yi fire to fire. Allah ka kare.
Alhaji Garba, yanzu dan ka ɗauki 280,000 ka biya kuɗin makarantar yaranka, rashin lafiya, abinci, har yanzu fa akwai sauran buƙatar da ake ƙari.
To da babu fa da kai da wanda baya komai ya kuke? Mai zaman banza mai mako masa shi in ka gano wannan mai ƙaramin samu ne ka ga kallaci wannan ka muka daina kallon wannan ifika a duniya sai ka zauna lafiya. Kabiru, sojoji ku lura ku gane wannan ba sa aikin komai. Ku kuma masu gaskiya ne, alƙalan ƙasa ne ku, kuma sojojin ƙasa ne ku, masu tsare ƙasa da mutuncin ƙasa da 'yan ƙasa. A lahira ba kuna da kyakkyawan sakamako. To kar ku dakata wannan. Abin da ya ƙara muku nan ya taimake ku ne don ku ƙara a aya zaƙin ta ko? Ku kai gida ce fa ne ku ƙara kan aljihun ku nauyi. To ku kori masu laifi don ku zauna lafiya, a kori masu laifi. Allah ka taimaki Najeriya ta zauna lafiya, Kabiru.
Duk mai ƙaunar Kano jam'iyyar NDC ya kamata ya zaɓa domin.
To ai talla ne, ai ya iya talla, kuma ba laifi bane ya nema a zaɓe shi, ai ɗan siyasa ne. Ai ina ƙaunar ya zama shugaban ƙasa ma, ni ba mataimaki ba, da shugaban ƙasa ya fito sai in zaɓe shi. Amma mataimaki ya gaya mana tun a baya ya ce mataimaki safaya taya ne, bai da amfanin komai, haka ya ce. To kaga ko zan dangala amfanin mara amfanin komai ba, zan dangwala ba.
Tare tabbata baka kishin Kano in an kalli kalamansa.
Ki fito takarar shugaban kasa ya ga kishi na, wallahi sai na dangwala masa. Kana wani zace Kabiru mutanen Kano ba su da hankali aka gaya ma? Ai sun san ya kamata ko? Eh, amma dai za je bikin wani ai ba zan shiga ango ba. Ba zan tafi bikin wani kuma in shiga ango ba. Gwaran je a dan kallo, kar a ce ga sabon ango ko?
Amma na baba an masa alƙawari hawa ɗaya za a yi a bashi ya ƙarasa aikin.
To a bari a cika, in aka bashi sai mu zaɓe shi gaba, ba laifi, ba komai bane
wannan. To kana fata idan an yi zaɓen su nasara?
A ba fata nake su yi nasara ba, Tinubu nake fata ya yi nasara. Amma sun yi nasara ya zan yi? Ba Allah ne mai bayarwa ba? An gaya maka dole sai Allah ya abin da nake so ko dole sai Allah ya abin da
Alhaji Garba, mai isa zuma in ba naka bane kai buƙata a baka maɗi.
A'a, maɗin ne zai zo baki na, zuman wani riƙe kayansa. Ai rago ma da ya gama ta jarumi haka ya ce Allah sarki, ni goga mijin mummuna, ya ce masu kuɗi ku ne da kyawawa, amma ko ba komai aban mun abata ni kaɗai ba za a kai min hari ba, inda ni kaɗai na nema. Ai al'amarin duniyar nan na haƙuri ne, duk wannan ya haƙuri a duniyar nan sai ya zauna lafiya. Duniya ta masu haƙuri ce.
Kana nufin wanda ya san ƙofar fita baya tsoron shiga kowace irin fada.
To ina zai ji tsoro tunda ya san mashiga ya san mafita, in an ce fita sai ya ce ga hanya na san ta ba sai an raka ni ba. Me ya abin zafi? Kuma dama ai ba zai shiga ba sai an ce ka shigo ko? Sai an ce ba ko shigo ke shiga. Mun gode Allah. Wannan zaɓe Allah ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya, Kabiru.
Ministan Abuja wanda kuka ɗauka yake muku aiki ya ƙara yin sabuwar magana.
Wuce sarkin aikin Abuja.
Ya ce ƙarya ce tsantsa a ce jam'iyyar PDP za ta iya lashe zaɓen shugaban ƙasa a wannan ƙasa, in ji minista Wike.
Ai ba PDP kaɗai ba, sauran ma ƙarya suke yi Wike, ka gaya musu ƙarya suke, sun makara. Ai na gaba ya gaba, na baya sai dai labari. Ai APC ita ce jam'iyya, ita za a zaɓa a Najeriya. Najeriya sai Tinubu, Kabiru. Allah ka nuna mana ranar zaɓe.
Aka ce ga aran matan aka buɗe littafi aka ji ko Alif bai sani ba, anya malamin gaske ne kuwa?
Kwana yi yana karatu, gajiya yi bacci ne ya dame shi, a bar shi ya bacci ya tashi a gani. Ya bacci ya farka zai yi karatun, Kabiru.
Kai na baba.
Ai da daddare ikon yana yi.
An ce malamin ƙwarai ko a cikin magagi baki fa ba a ɓace masa.
Ai ko alaran ma duk karatunsa inda ya ɗau bacci wallahi sai an bashi ya bacci yake dawowa hayyacinsa. Ai bacci masifa ne. A bar aran ma ya tayi daga bacci a ga ikon Allah a ji zubar baki.
Yana nufin kun zama wa jam'iyyar Najeriya masifu kenan sai abin da aka gani?
A'a, ba mu ne masifin ba, su suka mai da kansu haka domin akan ƙarya suka to. Ita ko ƙarya ba ta yaya. Eh, shirin ba ci ba ce ƙarya. Ai kaga yan uwansu ma suna ta fita daga ciki kuma suna ga yan Najeriya jam'iyya kaza ƙarya ce. Jam'iyya kaza ba da gaske ake ba. Ga ta nan ta faru a ADC, ta faru a NDC. Ga manya nan dattawa masu hankali, wani sanata ne, wani ɗan takara ne, wani waye, duk fita suke yi. Ku fito ku da APC muna ta karɓar su, ga yana ana ta bakin karɓa. Nan ta
Alhaji Garba, yanzu aka lissafa ƙuri'ar zaɓe kaga ku ne a ƙasa sauran a sama san nasara. A ringizo za ka ce a muku koma kuɗi ko ku an fi ku ba da kuɗi.
To Garba Kore zai canza Allah ne? Kabiru, ni zan ja da ikon Allah ne? Ka sani ba an yi Amerika, an yi Saudiya, an yi India, an yi Najeriya. Wacce zan ɗauka a cikin ce ita na fi so? Ai wadda Allah ya bani ita ce ƙasata ko? Allah ya bani a bakar ƙasa baƙin mutum a Afirka, gashi nan in ci kwaki.
Idan an kada ku za ku karɓi kaddara na baba.
To ba zan karɓa ba, da so nawa ana yi ana kada mu. Kada mu labari ne.
To ka yi fatan hakan ta faru domin mu gane yadda ku da kaddara.
Ai dan adam mai hankali da ilimi baya wa kansa fatan tsiya. Ai faɗuwa tsiya ce. Dan me zan wa kaina fatan tsiya? Allah kar ka kada mu, ka ba mu mulki da ikon ka.
A kowane irin hali kana buƙata ku yi nasara?
A'a, ba kowane hali ba, hali ne na gari. Ai fatan alkhairi nake ni ba na sharri ba. Duk abin da zai zama sharri Allah ka kakkawo shi. Allah ka kare mu daga shi. Roƙon Allah muke kuma Allah yana jin mu yana jin.